Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu da wannan littafi namu mai albarka. Shirinmu na duniyar littattafai a cikin littafinmu mai albarka mai suna Ruwan Jira, wanda hamshaƙiya kuma mashahuriyar marubuciyar nan ta kawo mana, wato Umma Hairan. Za mu tashi a cikin karatu kashi na 7 tare da ni taku a Sufiya. Zabura ta yi ta miƙe a haukace cikin ƙaraji ta ce, "What? Ina twins ɗina? Me yasa ka faɗa masa? Kashe mun uban 'ya'yana kuke so ku yi? So kuke ku mayar min da 'ya'yana marayu?" Ban samu damar ƙarasa ba sai a waje. Na figi mota da mugun gudu, duk wani wanda yake gidan ya yo waje suka rufa min baya tare da ƙoƙarin ganin sun dakatar da ni daga gudun da nake, amma ina, ƙaddara ta riga fata. Zuwa na yi na daki wani mai adaidaita sahu, ya yi sama ya faɗi gefe, inda motar ta ci gaba da katantanwa da ni kafin ta ci burki a jikin katangar wani gida. Ban sake sanin me ya faru ba, ni dai na tashi na kaina naɗe da bandage, ƙafata ma haka. Ina buɗe ido na yi wa Annabi salati. Kalmata ta biyu da furta shine "Lukman." Hakan ya ankarar da Ummu da ke gefe, ta taso da sauri garin ta ce, "Kin farka Zuhura? Sannu, ya jikin? Ina ne yake yi miki ciwo?" Cikin dakiya na juyo kaina dai lokacin da aka buɗe ƙofar aka shigo na ta bayyane shigo na ta bayyane, shi yasa ban gane mai shigowar ba, saboda har yanzu kaina ba daidai yake ba. Sake kallon Umma na ce, "Ina daddyn twins?" Umma, kada ku ce min ya mutu, don Allah kada ku ce min yarana sun zama marayu. Maganar ce ta maƙale daidai lokacin da ya juyo ya zuba min ƙananan idanunsa tare da lashe lips ɗin shi jajaye. Ya saki fuskar shi ya yi min murmushi wanda ya sa dimple ɗin shi lotsawa. A hankali ya matso gaban gadona da nake kai, ya zauna a kujerar da ke facing ɗina, yana ƙara faɗaɗa murmushinsa, ya buɗe bakin shi ya ce, "Barka da dawowa daga duniyar mutuwa na tsayin watanni 2. Ina taya mu murna da memory naki bai goge ba kamar yadda likitocin Naija suka ambata. Sannan ina taya mu murna da sake zama ma'aurata a karo na biyu. My life, na miki tanadin farin ciki mara ƙarshe tun daga wannan rana har zuwa ranar fitar numfashina na ƙarshe." Wani irin ajiyar zuciya ta yi wacce bata san sanda ta ƙwace mata ba. Suka dube ta da sauri, ta yi saurin sunkuyar da kanta. Ya miƙe a kasalce ya dubi Umma ya ce, "Bari na kira doctor ya duba ta tunda ta farka." Yana faɗin haka ya fita. Umma ta zauna a inda ta tashi ta ce, "Mun ga tashin hankali Zuhura, amma Allah ya taƙaita." Kallon ta yi ta ce, "Kamar ba a Naija muke ba Umma, ina ne nan?" Ƙwalla ta ɗauke ta ce, "Ai ranar da kika yi hatsarin nan mun shiga ruɗu. Haka ke ma aka kwashe ki aka kai ki asibitin malam ɗin. Suka shiga da ke emergency suka fara ƙoƙarin ceto ki. Muna nan kuma sai aka zo aka sanar da Alhaji Lukman aminin Alhaji Munkaila, aminin Alhaji Lukman, cewa ciwon nan na Alhaji Lukman fa ya ƙi sauƙi, a sa hannu a fitar da shi Indiya. Su ne suke aikin zuciya, saboda da gaske zuciyarsa ta kumbura. Wannan kumburin ne yasa take fitar da jini. Idan ba a yi gaggawar zuƙe ruwan da ta ƙunsa ba daga lokacin da yake faɗa zuwa awa 72, to zai iya rasa rayuwarsa." Nan fa muka shiga tashin hankali. Alhaji Munkaila ya fita ya je ya kamo hannun Adiya da Adil da suke waje sun ƙi shigowa. Suna shigowa Adil ya zame hannunsa ya matsa ya kama hannun babanki ya ce, "Sabida dad ɗinmu ba shi da kowa ake so a kashe mana shi saboda baku da asara. Me laifin dad ɗinmu dan ya so mamma da za a ƙi bashi matar shi?" Bai rufe bakin shi ba yar uwar shi ta zo ta janye shi ta ce, "Mun sani dad ɗinmu ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da wa, ba shi da ƙani, amma yana da Allah da manzon Allah. Bai yi wani laifi da ya cancanci wannan hukuncin daga iyali mafiya daraja a gurin shi ba. Baya tare da mamma, amma kullum yana faɗa mana ba shi da kowa sai mahaifiyarmu da mu 'ya'yansa. Ya faɗa mana burinsa na ƙarshe a duniya shine ya ga ya haɗa kan iyalinsa ta hanyar dawo da mahaifiyarmu cikin rayuwarmu. Sannan ya faɗa mana cewa rashin samun wannan damar a wannan karon daidai yake da ajalinsa. Allah, ba mu da kowa sai kai, sai mahaifinmu. Allah, kada ka bar duk wanda ya zama silar yankewar numfashin mahaifinmu. Allah, ka hana masa farin ciki duniya da na lahira.
Lokacin da Adiya take wannan maganar, lokacin su babanku Dagaci suka shigo da Nuruddin da sauran dangi. Ban ji ba sai ji muka Nur ya fashe da kuka, ce wallahi ba zan zama silar yankewar numfashin mahaifinku ba. Tabbas kun fi ni buƙatar Zuhura, na haƙura na sallama maku ita. Yana faɗin haka ya fice daga asibitin. Wannan kalma ita ta kai ƙarshen wannan turka-turka. A take kuwa Baffa Dagaci ya yi jagoranci a cikin asibitin Malam Aminu Kano aka ɗaura aurenki da Alhaji Lukman. Ɗaurin auren da ya bar tarihi a duniyar aure da aka yi shi a tsakanin mutuwa da rayuwa. Auren da aka ɗaura shi ba tare da tabbacin ɗaya cikin ma'aurata zai yi kai sekon ɗaya ba tare da Allah ya zara rayuwarsa ba. Bayan komai ya lafa ne, Alaimun Kaila da yayan Sani suka fita suka yi duk abin da ya dace a cikin asibitin, sannan kowa ya tafi gida, inda na kwana a gurin kini da Adil. Shi kuma Adil shi da Alhaji Munkaila suka kwana gurin Alhaji Lukman. Washe gari tun asuba Alhaji Munkaila ya fita, bai dawo ba sai dare. Da ke abin na ƙasar mu kuɗi ne idan komai, cikin kwana ɗayan aka gama komai. Washe gari da za a tafi da Alhaji Lukman, Munkaila ya ce ai har iyalin shi duk za a tafi, sannan ni ma zan bi ku saboda na zauna a gurinki. Kuma cikin ikon Allah da taimakon wani likita da aka turo daga Germany, Polo, inda Alhaji Lukman yake wa aiki, sai gashi ya fara numfasawa. Maimakon Indiya, ana tashi jirgi guda suka turo ya ɗebe mu sai Germany. Shine suka sauke mu a wannan asibitin aka rinka kula da ku. Shi Alhaji satin mu ɗaya da zuwa aka sallame shi, amma fa yana farka da sunanki ya farka, yana cewa shikenan ya rasa ki, a bar shi ya ganki ko da shine kallo na ƙarshe da zai yi miki. Alai Munkaila ya sanar da shi an ɗaura aurenki da shi, kina ma nan asibiti ke ma, amma ya iya sai da aka zo aka tafi da ni na yi masa bayani. Abin mamaki sai ga mara lafiya da sujjadar ranar da koka miki Zuhura, Allah yana son ki da arziki, da kin yi gangancin barin wannan masoyin ya kubce miki, da kin dawwama a nadama. Tun daga ranar sauƙi ya rinka samuwa, ke ma kina jin sauƙi sosai. Kwanan mu 30 kika farka, amma sai kike wasu surutai marasa kan gado. Wannan dalilin yasa suka yi miki aiki ta wata guda akan cewa idan aka barki zaki yi losing memory, kamar yadda likitocin Najeriya suka ce kin yi. Shine fa baki farfaɗo ba sai yau. Mijinki shine yake jinyar ki, a gurin ki yake kwana, ni kuma na yini. Yanzu dai alhamdulillah jiki yayi sauƙi, kowa zai huta. Tunda Umma ta fara bata labari ta shige jikinta take kuka har ta gama, sannan ta ta ce ni Umma, wani irin so Alhaji Lukman yake min da rayuwarsa ta haɗu da tawa har yake jin zai iya rasa rayuwarsa saboda ni. Murmushi Umma ta yi ta ce ba yake ji ba, wannan tabbas ne Zuhura. Nur masoyi ne, amma ƙauna tana gurin Lukman. Don Allah ki zauna da mijinki lafiya da amana, ki yi zeroing mijinki, ki yi zeroing mind ɗinki, ki cire kowa da komai, ki sa Allah da mijinki da 'ya'yanku, ku rayu cikin aminci da ƙaunar juna. Amana sai ɗan amana Zuhura. Turo ƙofar suka yi suka shigo, ta ɗago suka haɗa ido, har yanzu fuskarsa a sake take. Ya tako ya tsaya, likitan ya ƙara so yi mata sannu, ta ɗago masa kai, ya fesa mata wani abu jikin bandage ɗin, ya fara warware shi daga kanta. Bayan ya gama ya ware na ƙafarta, ya sake yi mata sannu, hannunsa ya ɗora a goshinta, ya sa yatsunsa saman kanta da aka aske saboda ɗinkin da aka yi mata, ya shafa gurin, hawaye suka gangaro masa masu haɗe da murmushi. Ya buɗe baki a hankali yanda Umma ba za ta ji ba ya ce taban soyayya Zuhura, ashe ina da matsayi haka a rayuwarki da tunanin makomar rayuwata zai sa ki yi wasa da taki? Yanzu da kin salwantar min da kanki, kin ga da an yi ragas, don ni ma na tabbata ajalina ya zo. Sometimes mutane suna faɗin ra'ayinsu ne domin ka ɗauka ka yi aiki da shi, sun manta cewa ita rayuwa kowa da abin da ya yi mishi daɗi, kuma shi rubutu saƙo ne. Sunkuyar da kai ta yi cikin tsananin jin kunyarsa da bata san tana da ita ba. Shi kuwa murmushi yayi ya ce I like nature my life, ina ƙaunar ki. Juyawa ya fita, ta bi shi da kallo tare da koma ta kwanta tana tunanin abubuwa mabambanta. Tabbas so gaman jini ne, uban 'ya'yanta yana son ta, amma ita bata jin shi a ranta. Sake gyarawa ta yi tare da sanyawa a ranta za ta yi iyakar yin ta wajen ganin ta yi amfani da nagartarsa ta koyawa Ta koyawa zuciyarta son sa. Tabbas namiji ne yanda abu yana da abubuwan da yawa da ba kowane namiji yake da su ba. Numfashi ta sauke tare da toshe kunnenta saboda jin hayaniyar yaran suna ihu, "Mamma, mamma." Buɗe idonta ta yi tare da yi musu murmushi, da alama ma daga school suke don uniform ne a jikinsu. Zama suka yi kusanta. Adil ya ce, "Mamma, yanzu kin warke, sai mu tafi gida ko?" Adiya ta ce, "Dad ya ce Naja za ta koma idan muka dame ta fa, ko ka manta?" Rufe bakinsu suka yi da hannunsu dukkansu. Abin ya bata dariya ita ma. Umma ta dara nan suka ƙarasa yinin su. Dare Umma ta ja su suka fita, direba ya ɗebe su suka tafi gida. Inda bayan fitarsa Alhaji Lukman ya shiga ɗakin tarta ta fito daga wanka tana shafa mai a ƙafarta. Ya matsa da sauri ya karɓa man ta ɗago, idanunsu suka sarƙe a na juna, kowane yana jin wani yanayi game da ɗan uwansa. Ruhinta ba zai iya ɗauke abin da take ji game da shi ba, haka ya sa ta yin ƙasa da idonta. Shi kuma ya saki numfashi tare da matsar man a hannunsa ya fara shafa mata a ƙafar da ta miƙe, yanayin yana ɗan danna mata kaɗan kaɗan. Sake ɗagowa ta yi, suka sake haɗa ido, ya lumshe nasa tare da matsowa jikinta sosai ta yadda har numfashinsa yake goguwa. Ya sanya hannu ya ɗago fuskar ta cikin sarƙewar murya ce, "Zuhura." Yanda ya kira sunan nata sai da gabanta ya faɗi. Ta rintsa idonta da ƙarfi saboda magandishin da ya sauke a point ɗinta. Tana jin yadda tsikar jikinta ke tashi. A nutse ya sa hannu ba tare da ta ankara ba ya zara tawul ɗin da ke ɗaure a ƙirjinta, ya haura gadon, ya zagaya bayanta, ya sanya hannuwansa ya fara shafa mata man. Ai bata san sanda ta saki wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ba daidai lokacin da ya zagayo da hannunsa ƙirjinta, ya ɗora babban yatsansa saman chest ɗinta, ya zagaye nipples ɗinta da shi. Hannunta ta sa a saman nashi ta zamar da shi a hankali, ta ja tawul ɗin ta mayar jikinta. Tana shirin ɗaurewa ya janye da sauri, ya kwanto jikinta, ya sanya hannun shi ya kama da sauri tare da kuma a lokaci ɗaya suka saki ajiyar zuciya. Ya fara matsa cikakkun breast ɗinta da tsayayuwarsu take nan kamar na budurwa, har ma ya fi na wata budurwa cika, saboda duk da kyawunsu yana shan gyara da tattali. Ta san Alhaji Lukman sarai ba control ya cika ba in dai akan wannan harkar ne, shi yasa ta sakar masa jiki tsaf. Zai turmusa ta a asibiti daga farkowarta komanta bai gama komawa normal ba. Kankame kansa ta yi ba tare da ta sani ba. Lokaci ɗaya ya sanya bakin shi ya kama nipples ɗinta ya fara tsotson su da salonsa mai rikitar tunaninta. Saki ƙara saboda zafin da ta ji, za ta iya rantsewa an fi shekara 7 ba a sha nononta ba. Ahmad bai damu da nono ba, shi dai kawai idan jarabarsa ta ciwo shi ya ƙaƙuli haka kawai ya ƙara gaba. Ta tabbatar ta gamu da gamonta kuwa yanzu wani yanzu, domin Alhaji Lukman in ba manta ta yi ba da nono yake bacci a bakinsa yana sha yana murza. Da dabara ta janye daga jikinsa, ya sake matsowa ya kira sunanta cikin rikicewar murya ya ce, "Ina tare da feelings mai tsanani, don Allah ki yi wani abu, ba zan shige ki ba saboda baki gama samun sauƙi ba, ke ma ki sama min sauƙi, Zuhura." Yanda yake magana yana ƙara matsar ta yasa ta ture shi cikin muryarta ta tsoro da ce, "Don Allah ka ƙyale ni, ba zan iya yi maka komai ba yanzu, ka bar da na samu ƙwarin jiki na tukunna." Kallonta ya yi kana ya girgiza kai, ya koma ya kwanta tare da janyo da jikinsa. Ta motsa alamun tana son ƙwacewa, ya ce, "Not, babu abin da zan yi miki da bana tare da ke ma haƙura na yi, Zuhura, balle yanzu da na san ko ban nema ba wata rana ke zaki kawo kanki." Daga haka ya kifa kanta a ƙirjinsa ya fara yi musu addu'a. Da haka bacci ya ɗauke ta. Shi kan bai iya bacci ba saboda yanayin da yake ji a jikinsa. Da ƙyar ya samu gab da asuba bacci ya ɗauke shi yana maƙale da ita. Motsinta ne ya farkar da shi. Ganin gari ya yi haske ya sa shi salati, ya miƙe da sauri ya shiga bathroom ya haɗa mata ruwan wanka. Ya zo ba tare da ta aune ba ya sunkuce ta sai bathroom. Da ƙyar da magiya ya ƙyale ta ta yi wanka, sannan shi ma ya shiga yi. Ƙafarta ba ta takuwa sosai ta dama, ashe ƙashin ne ya goce, sai da ta sha matsa sannan ya saitu. Kanta kuwa duk gashinta an saisaye sai kaɗan da ya fara fitowa. Kallon ta yi cikin madubi, shi ma ita yake kallo. Ya matso ya ja hannunta ya ce, "Kar ki damu, da mun fara rufe ƙofa komai zai koma normal. Idan ma bai dawo ba ina so a haka, kin ma fi min kyau a haka, my life. Mu je mu yi sallah yanzu, zaki ga yayanki da Umma, ƴaƴanki da Umma sun zo." Sallah suka yi mata addu'a.
Kamar yadda ya saba tun da can, in dai suka yi sallah asuba sai ya kama kanta ya yi mata doguwar addu'a sannan ya sake ta. Yana sakin kanta aka fara taɓa ƙofar. Ya miƙe ce, "Kin ji ba ai ba sa makara, yau Asabar ma amma har sun taso Umma sun fito da ita." Yana buɗewa suka sakale shi suna dariya, suka haɗa baki suka ce, "Good morning, my lovely dad." Shi ma dariya ya ce, "How are you, my doing today?" Ba su ba shi amsa ba, suka sake shi suka runtuma da gudu suka faɗa jikin da suka ce, "Miss you at a long time, mamma. Yanzu kam kin ji sauƙi, mu tafi gida kawai." Umma ce ta janye ta ce, "Ku fa yaran nan ba kwaɓar ku ake ba, idan mutum ya yi wasa sai ku karya shi. Ni na rasa irin wannan sakalci naku. Lukman, ka bar yara sai iya shege suke yi." Ƙasa yayi da kansa cikin girmama ce, "Wallahi Umma, bana iya yi musu faɗa, shi yasa na ji daɗi da Allah ya dube ni ya dawo da mahaifiyar cikin rayuwarmu. Wala Allah ita ta taimake ni ta wannan fannin." Jinjina kai ta yi ta ce da su, "Ku je, direba na jiran ku ya kai ku training. Ni kan kun dame ni, jiya ba ku bari na yi bacci ba. Tafiya ma zan yi na bar ku da 'ya'yanku. Na gaji da ƙiriniyan yara, sun girma amma kullum ƙara taɓara suke yi kamar 'ya'yan mage." Ita dai Zuhura bata ce masu komai ba, ya ja yaran suka fice. Umma ta zauna suka gaisa, ta haɗa mata abin karyawa ta karɓa tana ci, lokaci zuwa lokaci tana kallon Umma tana murmushi. Ajiyar zuciya Umma ta yi ta ce, "Akwai aiki a gaban ki fa babba Zuhura. Tabbas Allah ba ƙaramin gata ya yi miki ba da ya kaddara dawowar ki cikin iyalinki. Shi ma kuma ubansu taimakon sa Allah, don tabbas da uwar wasu ya auro to shi ma layin aure sake zai shiga, saboda gaba ɗaya yaran nan a sakalci suke, babu kwaba babu hantara bare cikakkar tsawa. Ke su fa a yanda na lura ko kallon banza ba su sani ba, idan kika harare su ma dariya suke yi. Kin ga kuwa ai akwai aiki. Yare ɗaya suke ji shine na duka, shi ma kuma iya lokaci da aka yi musu ne. Kin ga kuwa ashe idan da ba ke ɗin bace tsaf mace za ta yi ta aurenta idan ta taɓa masa yara. Mijinki ba shi da kara akan yaran nan, shi yasa na yi miki murnar dawowa tsakanin su Zuhura. Ko shi shiga ta faɗa ba su santa ba saboda ubansu baya yi musu. Da gaske goyon goro ne 'ya'yanki. Kada ki ce za ki ke dukansu, ki ja su a jiki, ki rinka shigar musu da daidai jikinsu ta hanyar nasiha da kafa musu misalai masu shiga jiki, sannan kike fitar musu da ba daidai ba ta hanyar tsoratar da su. Hakan nan kawai zai sa ki daidaita natsuwar 'ya'yanki. Wace uwa ce za ta yi miki wannan aikin idan ba ki ba Zura? Babu ita wallahi. Ban ce uwar goyon su ba ta yi ƙoƙari ba, ta yi, amma ta yi sakaci wanda na san so ne da gudun ɓacin ran ubansu ya sa ta bar su suka tafi a haka. Saboda haka ki gyara kuskuren da kika samar da shi da kanki Zuhura. Gaida misali nan, ga dai misali nan, babu uwar da kika ɗorar a barin ki gidan uban 'ya'yanki sai tarin asara da nadama. Kin ga sharar masallaci kin je kin bige a sha, kin ki sharar masallaci kin je kin bige a share gidan giya, don har gara kasuwa idan kika yi sa'a ki tsinci kuɗi, kuma idan an taka za ki samu lada." Shiru ta yi kafin ta ɗago ta ce, "I haka ne Zuhura, kin sakarwa duniya 'ya'yanki, kin ƙi cin wahalar naki, kin je kin ci namiji, kin ƙare ƙarfinki da dukiyarki da lokacinki a gina 'ya'yan wani. Ƙarshe ya sake ki, ya zage ki, a ƙarshen ƙarshe ma zagin ya rinƙa yi yana neman makasarki da bai samu ba ya fara yi miki gorin haihuwa. Kuma da 'ya'yanki suka zo cin arzikinsa ya ce bai san zancen ba. Wannan kaɗai ya isa ya nuna miki cewa duniya ta cika da masu son zuciya. Kan ma a je wannan da kika kashe aurenki, burinki ya cika? Bai cika ba Zuhura, kuma ba zai taɓa cika ba saboda muradinki duk na son zuciya ne. Saboda haka ga dai wuƙa ga nama a hannunki, ki kama yaranki da mijinki, ki yayi biyayya irin ta matan sahabbai, ki samu rabauta, ki ƙi ki taɓe ki lalace. Zuhura, ba shawara ba, umarni ne nake na umarni ne, ki cire Nuruddin a ranki, ki kaddara ya jima da shuɗe a cikin almarar mafarkinki, sannan san shi matsayin miji ba a zahiri ba, domin ko shi ya ma cire ki a lissafi har ya ƙara aure. Yanzu haka mata biyu ne a gidansa. Zuhura, ina roƙonki da Allah kada ki cutar da Lukman, ki riƙe amanarsa da ta yaransa da ta dukiyarsa. Mun yi masa magana akan yayi haƙuri ya nemi danginsa su daidaita, ya manta da komai. Idan da abubuwa ba sa wucewa da duniya bata zauna lafiya ba. Saboda haka ke ma ki taya mu rarrashin sa, Ki yi duk mai yiwuwa ki ga kin haɗa kansa da danginsa, ko don yaranki su ƙara samun tudun dafawa a rayuwa ba ta da tabbas. Kuma ranar naka sai naka, akwai lokacin da zai zo kuɗi ba zai yi amfani ba, dangi ne ake buƙata a wajen, kuma kin san ƙarfin iko yana ga dangin uba, dangin uwa zumunci suka fi da son nuna nasu ne su. Ba waɗannan kalaman na Umma Da waɗannan kalaman na Umma jikin Zuhura ya ƙara sanyi, ta ƙara ji a ranta lokacin wasa da dama ya wuce mata, yanzu lokaci ne na gina kai. Hakan ya sa ta fara tursasa fanɗararriyar zuciyarta wajen kallon mijinta a matsayin madubinta. Hakan ya taka muhimmiyar rawa wajen fara sassaita natsuwarta. A hankali Alhaji kuma ya fara burge ta da duk wani motsinsa. A hankali ta fara kallon fuskarsa tana jin nishaɗi tare da samun gamsuwar kallon irin na abin da zuciya take muradi. Kwana 8 da ƙara a asibiti aka sallame su saboda ta warware sosai, kamar tun da Allah ya ta bata taɓa shiga wani hali ba. Alhajinta sai rawar kafa yake yi akan ta. Kafin a sallame su sai da ta kai Umma ta daina zuwa asibiti saboda rashin kawaicin Lukman akan Zuhura yayi yawa. Koyaushe bashi da aiki sai kallo da shafarta. Wannan dalilin yasa Umma ta ji gara ta ƙyale su su yi ƙara'in rayuwarsu. Sai dai ta lura da gaske Zuhura ta ki bashi haɗin kai, don ana gobe za a sallame ta bai san Umma na ban ɗaki ba ya shiga. Ya shigo lokacin Zuhura na ninke kaya, ya rungume ta ta baya tare da sauke ajiyar zuciya. Shiru ta ɗan ratsa kafin daga bisani Zuhura ta katse shirin da cewa, "Kai fa baka da kawaici Daddyn Twins, dan Allah ka ƙyale ni. Allah ni gabana har faɗuwa yake, ina jin tsoron ranar da zan shiga hannunka." Sake sauke numfashi ya ce, "Ranar farko ba za ki ji komai ba saboda na tara sperm da yawa. A matse nake sosai, wallahi ji nake kamar na ci babu my life. Ashe yaudarar kaina nake, ba zan iya rayuwa babu mace ba." Ture shi ta yi tare da rufin shi baki ta ce, "Kai shiru, Umma tana nan." Saurin saki ta yi ya fice da sauri. Ta yi dariya daidai lokacin da Umma ta fito ta dube ta ce, "Au, ke da me kike jira da kika ƙyale mijinki cikin wannan yanayin? Kayya Hamde Imboni, kayya Hande Imboni, Zuhura, wannan sakalci naki ban san yaushe zai ƙare ba, amma ku kwana ku tashi tare ki kasa yi masa maganin matsalarsa, tabbas za ki kira wa kanki ruwa kuwa, sakarya kawai." Sun koyar da kanta ta yi cikin tsananin jin kunya. Allah ya sani ba ta yi zaton Umma za ta jiyo su ba. Ta yi baki Umma ta ce, "Ki dai tsaya garin kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa, ni an gama shirya min komai ma, jibi insha Allah zan tafi inda na fi wayo na bar ki ke da shi." Ita dai bata iya cewa ƙala ba. Aiko ranar da aka sallame su suna zuwa gida, Umma ta shige ɗakin ƙasa, dama a nan ta sauka. Su ma ko yaran suka makale a nan. Zura ta san bata da wani mataimaki yau, don ta lura da take-takensa tun suna asibiti. Idan ta ki bashi haɗin kai yau tsaf zai yi mata fyaɗe. Haka yasa ta shiga kicin ta kulle, ta ɗauki kankana a firij ta sanya a blender. Cikin sa'a ta samu dabinin ajuwa, ta cire ƙwallayen ta watsa ciki, ta zuba madara mai yawan gaske da zuma suka haɗu sosai, ta tace iya ruwan ta kafa kanta ta shanye. Hakan bai yi mata ba, ta sake ɗaukar kwai ɗaya ta fasa, ta tsiyaye madara Peak da ruwan Lipton kaɗan da ta jiƙa da ruwan zafi, ta haɗa ta kafa kanta ta shanye. Bayan ta haɗa su sannan ta dangwali zuma a cotton ta yi inserting da ita. Ta tsorata matuƙa da ta zo inserting ɗin saboda yadda ta ji yatsanta ya ƙi shiga, tuni gumi ya wanke ta. Ita dai iyakar saninta ba haka take ba, duk da tana da matsatsen farji, amma na yau ya yi yawa saboda ta san a gidan Ahmed komai ba ta yi da ya shafi maganin matsi ko na ƙarin ni'ima. To me ya kawo hakan? Ba ta da amsa. Saboda haka jiki a mace ta ja kafafunta ta nufi saman, ta shiga ɗakin da yake a matsayin nata. Saman fat biyu ne, ɗaya nata ita da shi, ɗaya na yara. Na yaran ma kowane a nasa da falo da kicin da ɗaki ɗaya da ban ɗaki. Wanka ta yi, ta cire cotton ɗin a jikinta, ta ɗauraye saman da ruwan ɗumi, ta zo ta ɗauki wata rigar bacci ta sa, ta shafe jikinta da turare, ta haye gadon ta ja bargo. Bayan ta yi addu'a gabanta na faɗuwa. Karonta da Alhaji Lukman da daren su na farko wancan yana dawo mata irin azab ɗin da ta sha. Kwanciyar tata bata kai ko ina ba ta ji shi da yara yana ba su umarnin su koma ƙasa su kwana. Jikinta ya ƙara sanyi. Wannan tabbas na zata gurzu lallai za ta gurzu Lallai kuwa ya buɗe ƙofar ya shigo, ya wuce ƙaramin falo, ya buɗe ta bedroom ɗin ya shiga, ya tsaya a kanta yana ƙare mata kallo. Ita ma ba bacci take ba, kawai fargaba ce ta hana ta motsi. Ji ta ya ja numfashi ya sauke, kana ya ajiye wani abu da ke hannunsa ya fara rage kayan jikinsa. Ya rage daga shi sai boxer, ya nufi bathroom ya yi wanka, ya dawo ya tsaya jikin madubi yana shafa mai. Bayan ya gama ya matsa jikin gadon, ya janye bargon ya zuba ido kafin ya kai hannun jikinsa ya ce, "Fatima." Da wata irin sassanyen murya da ta dirar mata da kasala. Sake kiran ta yi, "Fatima." Ya yi ta motsa tare da yin miƙa. Ya zauna da sauri a gefen ta yana fusgo numfashi ce, "Kin ci abinci?" Daga mashi kai ta yi tana karewa kirjinsa kallo. Ya motsa bakinsa tare da ya ce komai ba, shi ma idonsa yana kan kirjinta lokaci na lokaci mai tsayi kafin ya ce, "Tashi ki sha madara." Girgiza masa kai ta yi, ya jinjina kai tare da miƙewa ya kashe hasken ɗakin, ya kunna ƙaramin haske. Ya kwanta a gefenta, ta ƙara matsa masa, ganin tana janyewa a hankali ya firkito ta jikinsa ya matse ta, ya soma yi musu addu'a, sannan ya fara yawo da hannunsa a jikinta ya ce, "Kin san dai yau ba zan iya juriya ba Zuhura, don Allah kada ki kawo min wani uzuri da zai cutar da ni, kin ji?" Yana faɗin haka ya shige jikinta, ya tallafa kanta, ya sanya bakinsa saman nata yana lasar lips ɗinta. Ta yi saurin lumshe idon ta, yau ta san ta kamu ta gama. Shafa sumarta yake yi yana hura mata iskar hancinsa da take ƙara saukar mata da kasala, ya ce, "Kin bani dama, my life." A hankali ta sanyin jiki ta ɗaga masa kai, ya yi ajiyar zuciya ya fara ƙasa da hannunsa yana shafa shafaffen cikinta zuwa ƙasan mararta, yana fitar da wani numfashi na kisa da son cusa mata abin a ranta. Cikin sa'a kuwa ta ji saƙonsa sosai, ta ƙara cafkar bakinsa ta fara yi masa shan alewa, tana sake tura harshenta cikin bakin nasa tana juyawa tare da ɗora hannunta saman faffaɗan ƙirjinsa. Ta kama nipples ɗinsa tana zagaya da yatsun hannunta, ya jawo ta ajiyar zuciya ya kira sunanta a hankali, ta sanya harshen ta saman nipples ɗin shi tana karkaɗawa. Tuni ya fara mimmiƙewa yana mata wani irin abu da ya fitar da ita daga nutsuwarta. Hannunta ya kama ya tura mata cikin boxer ɗinta, ya kamo twins ɗin shi tana lailayawa tare da janyewa a hankali, ta sanya harshen ta tana kama twins ɗin tana lasa ɗin shi tana matsa har ta dire halayensa. Iya wuya yake idan ta ƙi yarda da matsala. Saman ta gudun kada ta sha wahala ya sa ta sakar masa jiki, ya sa harshensa yana wasa da ita, sannan yana lasar iya ambaliyan da take. Sai ta yana kalkaɗa mata yadda ya kamata. Ƙanƙame shi ta yi, jikinta na rawa, ta saki ƙara cikin rashin hayyaci na azaba ta ce, "Daddyn twins, ka yi a hankali zaf." Rufe mata baki ya yi da ƙirjinsa ya rinƙa maimakon rufe mata baki da ƙirjinsa ya riƙa pumping nata da ƙarfi. Maimakon daɗi Zuhura idi take yi saboda gaba ɗaya fata gurin ta daɗe, shi kuma dama kayan aikinsa ba ƙananu ba. Ai tuni ta haukace masa da kuka da magiya tana roƙonsa ya ƙyale ta. Alhajin Allah kuwa an ji mata sai karkarin haƙora yake yana ƙara haƙarta yana faɗin, "Oh my Zuhura, Allah ya miki albarka, kin yi min abin da ya kamata, na kula ba zan iya rayuwa babu ke ba." Zuhura fa karɓa take iya karɓa, tun tana tsammani zai saurara mata har ta sadu da ta ƙyale shi, hakan ya yi masa daɗi, ya ringa juya ta yanda yake so. Ya Rabbul Alamin. Wallahi tallahi za ka sani in yi delete, na shiga damuwa. Ya Allah. Babban magana. Alhamdulillah. Barka da himma. Daɗi ya rinka juya ta yanda yake so yana yamutsa ta tare da tsotse ta sai da ta jikkata sosai sannan ya ƙyale ta. Aƙalla ya yi release ya kai huɗu a kanta a aiki ɗaya.
Hakan ya gigita duniyar Zuhura, ta manta da wannan azabar ta sa ita bata taɓa jin jarababben namiji irinsa ba. Bayan ya samu yanda yake so, ya kwanta a jikinta yana limshe ido yana shafa sumarta, ya ce, "Oh my God, life, ina son ki, babu wata mace da ta kai daɗin ki a duniya. Allah ya bar mu tare, ya sa na sa baby a marar nan yau." Ture shi ta yi tana ajiyar zuciya, ta ce, "Ba amin ba." Kallon ta yi da sauri ya ce, "Me yasa?" Shiru ta yi masa tana share hawaye. Ya miƙe ya ɗaga ta da ƙyar, ya zare jikinsa ya ɗago ta, ya ce, "Har yanzu kina jin wani abu game da ni ne da yasa ba kya son haihuwa da ni?" Girgiza masa kai ta yi alamun a'a. Ya ce, "To me yasa na yi addu'ar alkhairi kika ce a'a?" A ita ce, "Wahala nake sha ni, shi yasa na juyar da mahaifata. Idan na samu cikin ƙari yake zaman min a mahaifa." Murmushi ya yi, ko ba komai ya samu amsarsa. Ya ce, "Dama rashin ƙwararrun likitoci ne, insha Allahu wannan karon ƙalau zaki haifa min yarana. Ki daure ki ƙara min ko biyu ne, kin ji uwar 'ya'yana?" Janye jikinta ta yi, shi ma ya miƙe, suka shiga suka yi wanka suka kwanta. Yana tsokanar ta yana cewa bai ƙoshi ba. Ta turo baki ta ce, "To ai ba tuwo ba ne." Abin ya bashi dariya. Haka suka kwanta. Da asuba lalube lalubensa ne ya tashe ta. Ta yi ƙoƙarin janyewa amma babu dama. Tana ji ya rinka tsotse ta. Da ta nuna ba ta so sai ya kanne mata ido ya ce, "Shafawa na yi, na ji yana ta na son ruwan daɗi, shi yasa ɗan shanya abuna." Bai ma barta ta yi magana ba ya fara sarrafa ta. Da suka gama suka yi wanka suka yi sallah, ta koma ta kwanta, bacci ya ɗauke ta. Shi ma ya kwanta. Wajen 11 agogon su na can suka tashi. Ta miƙe da ƙyar ta yi wanka ta fito tana shafa mai. Ya tashi, ta yi saurin zura rigarta amma ta makara. Jinsa ta yi a bayansa yana zagaye ƙugunta yana susarta. Ta janye ta janyo ta, ta zuge zip ɗin rigar, ya fara shafa kan mamanta. Ta ja zuciya, ya ci gaba da shafa ƙasanta yana jan nipples ɗinta. Sannan ya zagayo ya kama nipples ɗin da bakin shi. Ta dafa kansa tare da jan numfashi ta ce, "Wayyo, please." Ɗagowa ya yi tare da sutale wandonsa. Ta rintsa idonta ta fara goga mata hajiyarsa a cinyarta, sai dinga take yi. Shi ma hannunsa ya yi ya kalle ta ya kashe mata ido. A haka dai sai da ya gama jajjaga ta sannan Zuhura aka fito. Zuhura ta daƙe masa ƙafa tana ƙoƙarin ta bashi abun da yake so don tana so ta sauka cikin salama. Ai bata san sanda ta ture shi sama ba. Kafin ya miƙe ta haura shi ta buɗe bakinta. Wayyo Allah na bi. Da haka da kaga Alhaji Lukman ka san cikin farin ciki yake. Ya je ya gaida Umma, ita ma ta shiga suka gaisa. Nan suka zauna. A nan Umma take bata labarin da ya gigita su, ta ce, "Zuhura, babanki Rahamanu ya mutu jiya." Zaro ido ta dafa ƙirji ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same shi?" Murmushin ta gaji ta ce, "Ya daɗe bawan Allah ne yana cutar da mu. Ashe ba mu sani ba, ashe komai da ya faru da ke tun daga kan tsakaninki da Nura har zuwa zamanku da Alhaji na farko shine yake sanya ki cikin ni'yasu, shine ya goga miki tunanin Nur, shine ya sanya miki tsanarsa, shine ya yi sababin raba ku, ya samu tallafi daga wannan yarinya Asma'u, shine kuma ya sanya miki kafiya da rashin imani har kika samu ƙarfin gwiwa cirewa Nura ciki da jin ba za ki iya riƙe ɗansa ba ɗan ba. Sannan bayan an kai yaron asibiti ya zo duba shi, ashe ba mu sani ba shine ya shaƙa wa yaron magani yaro ya mutu. Zuhura, bayan kun rabu so yayi ki dawwama a gida kada ki yi aure, sai kuma rabon twins ya kawo Alhaji Lukman ya aure ki, shine ya hana ki ganin alkhairin mutumin nan. Kika ki kwantar da hankalinki har sai da kika kashe aurenki. A aurenki da Ahmad ne kawai ya ce bai sa hannu ba, amma yana da hannu akan juyawar da Alhaji Sadiku hankali ya ce Nur ba zai aure ki ba. Zuhura, shine ya sababa miki hatsarin nan da sa hannunsa a cewarsa ya hana ki zama da Nura saboda laƙulafucinsa na son Uzaira ta zauna da shi. Shi kuma ya ƙi, ya ce sai dai idan baki a raye. To saboda haka gara ya kashe ki kowa ya huta. Duk da haka bai haƙura ba, ya rinƙa bin ku da sharri. To wai an ce wani surkulle ya je ya ƙullo a nufinsa na raba ki da uban 'ya'yanki ya shigar da Uzaira saboda Tana nan ta ƙi, shine aka ce masa ba zai yiwu ba. So shine a jinyar ki ya turo da wani turare, ya ce a turara miki a gabanki, in dai ba a samu ba ne za ki tashi. Ai kuwa haka aka nemo aka yi miki. Ashe nufinsa in dai mijinki ya kusance ki da wannan maganin a gabanki, gabansa zai kama kumbura da ƙuraje masu mugunya, kuma ba zai kwana ba zai mutu. Da ke Allah ba azzalumin sarki ba ne, Allah bai idar masa nufinsa ba. A daren jiya da kuka daidaita da mijinki, wannan asiri yake aiki a kan ku, sai ya koma kansa, gabansa ya feso da ƙuraje. Bai tsaya iya nan ba, ya rinka fitar da mugunya. Cikin ɗan lokaci sai ga fatar gabansa tana zabtarewa, tana faɗuwa. Shi ne fa cikin azabar ciwo cikin dare yake wannan bayani. Yanzu haka babanku ya ce sun dawo daga suturarsa. Tuni Zuhura ta shiga ruɗu, tsoron Allah ya cika ta. Shi kan Alhaji Lukman hamdala yake ta yi wa Allah, don ya san shi ne ya kare sa daga wannan mugun abu da aka nufe su da shi. Haka dai suka yi ne suna alhini. Dare ya yi suka kwanta, aka ƙara ragargazar juna. Sati ɗaya tsakani Umma ta tafi gida, ya rage daga ita sai shi da yaransu. Kwanaki suka rinka tafiya, watanni har shekaru. Cikin shekarar su ta huɗu lafiya ta ƙi Zuhura, komai ba ta iyawa, ga ciwon mara. Tuni Alhaji Lukman ya kai ta asibiti, suna zuwa aka yi mata duk abin da ya dace. Wai abin almara, ciki ne da ita har watanni 5, kuma wasu 'yan biyun. Wayyo murna gurin Alhaji Lukman, sujjada ya yi tafi 100. Duk abin da likitoci suka ce bin su yake da to, ciki har da zamanta a asibiti a rinka kula da ita saboda tsoron abin da yake faruwa a baya. Ai kuwa haka aka yi. Wannan karon na babu uwa ce ta zo, cikinta na da wata 7 da suka hango matsala, suka yi mata aiki suka cire su. Wannan karon ma mace da namiji aka sa su a kwalba, ita kuma aka rinka bata kula. Sai da suka yi wata guda a asibiti sannan suka koma gida. Yaranta kyawawa, duk ba sa kama da ita, da ubansu suke kama. Har gara Abubakar mai sunan baba da suke cewa Abbi yana kama da ita, ita kuwa Abiha kama take da yan uwanta. Haka wannan family suka kasance cikin godiyar Allah. Zura ta yi duk mai yiwuwa ta ga mijinta ya daidaita da danginsa, suna zumunci. Ya kasance yanzu shine rumfarsu. Sarautar da aka kashe mahaifinsa saboda ita, sai gashi an dawo masa da ita, da Allah da Annabi ya karɓa. Shekaru sun fara nauyi, wannan dalilin yasa ya haƙura da wasan polo, duk da yana da burin yaransa biyu maza su gaje shi. Haka suka tattaro suka dawo ƙasar Nijar, inda suke rayuwarsu a cikin mutanensu. Don ɗan hakin da kan rauna yanzu a ƙasar Nijar, ɓangaren sarautar maganar Alhaji Lukman kawai ake yi. Kowa ya zama ɗan korensa, komai ya wuce kamar ba a yi ba. Yaransa huɗu kyawawa da matarsa tauraruwarsa ta zama ita ce shi. Duk wani abu da zai je ya zo sai da shawarar Hajiya Zuhura. Tammat bihamdillahi. Yan uwana, muna matuƙar murna da farin ciki da kuma godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya bamu iko muka gama wannan littafi cikin ƙoshin lafiya da amana. Hakika mun ji daɗi da kuka kasance tare da mu. Muna roƙon Allah alkhairi da albarkarsa ta ƙara tabbata a gare ku. Sannan Allah Ubangiji ya ƙara rufa mana asiri, ya ƙara mana sutura. Allah kuma ya ƙara mana so da ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalin gidansa. Sannan za mu haɗu a littafi na gaba, Zaman. Idan kuma ga sabon littafi nan na marubuciyar da za a tattarbe su da dama. So alhamdulillahi, alhamdulillahi, godiya ta musamman gare ku, godiya ta musamman ga Miss Waziri. Sannan ni ce taku har kullum a Sufiya. Sai mun kasance a nan gaba.